Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar Danƙo. Kashi na 76. Smart ya samu zama da Dadi ya shigo London a ranar da Lulu ke cika kwanaki 5. A ranar sun buga wasa a cikin London ɗin ne. Bayan sun tashi ne suka yi zaman tattaunawa su uku har da Uncle Yusuf da ya shigo domin kallon wasan shi ma. Dadi ya damƙa masa kyamara tare da tabbatar masa Suleiman yana shiri na musamman a kansu. Dan a yanzu haka akwai wata yarinyar Baturiya da ya gano an turo ta ta shiga jikin Smart ɗin. Shi ya sa ma ya azamar kawo masa matarsa kusa da shi saboda gudun kar a samu akasi. Murmushi Smart ya da fusgar da iska. Kansa a ƙasa ya ce, "Kar ka damu Dadi. Insha Allahu babu abin da zai faru. Kafin na mallaki iyali na fi ƙarfin kaina ma, balle yanzu da na tabbatar da har zuri'a na fara tarawa. In dai al'amarin Suleiman ne, ya bar damun ka. Dan a yanzu haka a tafin hannunmu yake. Abin da nake buƙata a wajenka kawai yanzu bayan wannan kyamara ɗin shine list ɗin abokanar hulɗarsa, sannan ka sa su Hassan su bar Abuja su koma Kano gaban ku. Dan Suleiman ya fara kai musu hari ta hanyar aboki. A yanzu haka ana gab da jan ra'ayinsu da wani kasuwanci da nake kyautata zata irin shigo-shigon da aka yi maka ne." Sosai hankalin Uncle Yusuf da Dadi ya tashi, dan sam Dadi hankalinsa bai kai wajen ba saboda wani babban business da ya ɗauki hankalinsa kwana biyun nan. Smart kuma bai sanar ma Uncle Yusuf ba dan yakan ɓoye wasu abubuwan gudun tada masa hankali. Muryar Dadi har rawa take wajen faɗin, "Aliyu, ya aka kasan wannan kai da kake a nan?" Murmushi Smart ya masa cikin shafa kai ce, "Dadi, koyawar ka ce ai. A yanzu idanuna a buɗe suke akan duk wani motsin su Suleiman da tawagarsa. Sannan Usman ya sake zama man CCTV camera, dan yanzu haka yana Najeriya yin wani aiki da ya shafi hakan ma. Sannan Uncle Yusuf shine jagorar tafiyar." Da sauri Dadi ya dubi Uncle Yusuf, murmushi ya masa ya kau da kansa shi ma. Smart ya dariya shi ma da ci gaba da cewa, "Mu yanzu fatan mu Dadi, ka je ka kwanta abinka ka huta. Kar ka damu da duk wani ƙulle-ƙullen su don biye muke da su. Yanzu haka a daren jiya sun yi zama kanka har ma da Abba. Sannan akwai kayan su da ke hanyar shiga Najeriya. Kaya ne masu nauyin gaske da suka haɗa kusan kaso 2 na dukiyarsu domin kawo su. Da mugayen kayan shaye-shayen ne kawai a cikinsu da in har suka samu shigar da su za su samu maƙudan kuɗaɗe. Target ɗinmu yanzu muna zargin Suleiman na da kamfani na sarrafa magunguna a ɓoye, sai dai bamu san a ina kamfanin yake ba. Shine muke bibiya domin mu tabbatar." Ji Dadi ya kamar ya saki kuka. Hannayen Smart da Uncle Yusuf ya kamo a cikin nasa, sai ma ya rasa me zai ce da su. Sai ga hawaye kawai na gudu a fuskarsa. Daga Uncle Yusuf har Smart rikicewa suka yi. A take suka shiga jera masa tambayoyi. Sai ya sakar masa murmushi yana goge kwallar tasa da faɗin, "Kun ga ba fa wani abu bane. Allah ya muku albarka. Ban taɓa tunanin zan ga irin wannan ranar ba a gare ni, domin na ɓata tsawon shekarun girma na a tunanin yadda zan bullo ma wannan al'amarin ne. A duk sanda na yi hangen sako su Hassan da Hussein a ciki, sai zuciyata ta ƙi aminta da hakan, saboda su suna da rauni. Sannan har yanzu suna a kan dokin ƙuruciya ne, ba komai suke kallo a mai muhimmanci ba. Aliyu, kai ɗan halak ne, na gode ma Allah da ya sa ka zama mijin Muwaddat. Na kuma gode ma Allah da ɗan uwana da ya wannan haɗin alkhairin. Allah ya muku albarka, ya ƙare rayuwarku da ta ahalinmu gaba ɗaya. Allah ya ƙara ɗaukaka ku, ku zama abin alfahari da babu irinsu a wannan zamanin. Allah ya albarkaci rayuwar Aliyu ƙarami da takwarana Ismail, Ra'is da Kamaluddin, ya sa su ji ƙanku fiye da yadda kuka ji ƙanmu." Cikin rauni Smart da Uncle Yusuf ke amsa da amin. Smart na ƙara jin ƙaunar surukin nasa na ratsa sa. Ga Uncle Yusuf Dadi ya juya. A hankali ya furta, "Na sha gaya maka Yusuf, kai ne babana a wannan matakin. Na rasa baba ne kawai a suna, amma ga babana a kusa da ni." Cikin katse shi Uncle Yusuf ya kyalkyale da dariya, sai kuma ya rungume sa da faɗo, "Oh oh yaya, ni wallahi kunya kake saka ni. Ni dai ba sai ka ce komai ba, kar ka manta fa. Kai ne na tashi nake makallo a matsayin mahaifi, kai da Anti Karima. Kun rere ni tun ban san kaina ba. Kun gatanta ni tun ba ku san menene daɗin 'ya'ya ba. Wallahi raina fansa ne a wajen kare ku daga duk wani maƙiyi da zai ce ku ne abin harinsa. Ni dai fata na ka ci gaba da kwantar min da hankalinka kawai da mana addu'a. Sannan ka janye mana ra'ayin 'yan biyun kamar yadda Aliyu ya ce, shine kawai aikinka." Kasa cewa komai Dadi ya Ismail da ke sauraron su yana murmushi. Ya dan fesar da numfashi yana dan jujjuya kyamara ɗin. "Ina ga a wannan gabar ya kamata Mawadda ta fara aikinta. Don haka zan duba abubuwan cikin kyamara ɗin nan tare da ita. Sai dai ina jin tsoron al'amarinta don ba ta da haƙurin kawaici ma abu. Za ta iya buɗe mana aiki da wuri wallahi."
Yanda ya kare maganar cikin cewa ya saka Daddy da Uncle Yusuf kwashewa da dariya. Don kuwa su ko suka san wace ce Mawaddat. Daddy ya ce, "Aliyu, kamar ka san abin da ke tunani kenan Allah. Dan Mawaddat yanda ka san zawayi haka take. Balle ma ta kullaci Suleiman ɗin a yanzu. Dan baka ga yanda ta yi Dada bane ba ma fa. Abin da kawai za mu yi shine da zarar kun gama gani sai mu samu lokaci mu zauna da ita mu duka kafin na wuce. Sauƙin ma ga babanta da ya san matakan bi da ita yadda ya kamata, sai kaga ta yi abin da ake so." Murmushi kawai Uncle Yusuf yake shi dai ya ce, "Ku gama gulmarta ɗin duk sai na faɗa mata ai. Dama kun gama kun mata wayo kun kawo ta nan. Kai kai ne za a hana, kai kai ne za a hana to." Yau maganar yana nuna Smart. Dariya Smart da Daddy ke yi, Daddy ya ce, "Sauƙin abin ma kai ne gaba gaba wajen kullawar dan na yi rikodin." Smart ya kasa daina dariyar waɗannan mutane. Komai nasa a sauƙaƙe cike da ƙauna da soyayyar juna. Suna ƙara masa ƙaimi akan ƙaunar 'yan uwansa shi ma. A ɓangaren Lulu, tun fitar Smart ita ma ta fice a gidan. Asibiti ta nufa saboda maganar Smart da ke ci mata rai akan shi baya saɓa saiti. Haka kawai take jin tsoro a ranta. Ita yanzu ta samu ciki kuma ai ta ga bano. Yaushe ma yaron ta yi ƙwarin haka? Ba wai ba ta son yara ba, amma dai ta fi son ko za ta sake haihuwa sai AA ya kai irin 5 years haka. Yanzu kam tana ina ina za ta fara haɗa ma kanta cakwakiyar nan. Ga business, ga renon AA, ga fitinar ubansa, ga renon ciki da hidimar ƙungiya da na aikinta. Ta samu ganin likita, babu wani kwana-kwana, ta ce planning za ta yi. Amma su fara tabbatar da babu wani abu a jikinta. Duk da dai a ganinta haɗuwa uku bai zama lallai a samu wani abu ba. To amma idan ta yi la'akari da farkon haɗuwar aka samu cikin AA, sai hankalinta ya tashi sosai. Ta ji ta kasa yarda da kanta. Doctor ta mata dukkan abin da ya dace sannan ta bata magani. A cewarta a iya bincikensu mahaifarta fresh yake, babu komai. Amma ga magani ta sha, ko da ma an samu akasi mara za ta sake wankuwa fes. Daga haka suka saka mata abu a jiki ta dawo gida tana jin hankalinta a kwance. Ta iske har lokacin Smart bai dawo gidan ba. Da haka ta ƙirƙiri aiki don zama waje ɗaya ya ishe ta. Tsaf ta gyara gidan tare da musu girkin Najeriya yau. Tana kammalawa ta yi wanka, kayanta da ya rage ɗaya tak ta saka, ta dawo falo ta zauna. Dan AA tun da suka dawo barci yake abinsa. Ta shagala a kallo ya shigo gidan da sallama hannunsa ɗauke da kaya. Bata motsa daga inda take ba, ta dai zuba masa ido. Shi ko nashi idanun na kallon gidan ne da yadda aka gyara sa. Aka canza zaman abubuwa da yawa. Gyaran mace daban ne, ya ayyana a zuciyarsa. Yana ajiye kayan hannunsa a hankali. Kusa da ita ya kai zaune cikin yanayin gajiya yake faɗin, "Madam, ya gida?" Baki ta tura da faɗin, "Ni Allah idan baka daina cewa madam ɗin nan ba, za mu yi faɗa ko kai ma na saka maka suna, sai ka ci wata tsohuwa." "Oh, da yarinya kike ɗaukar kanki, aikin tsufa tun daga ki da AA. Nan da shekara 20 za ki ga an zo fara miki gaisuwar uwar miji." Dariya ta kyalkyale da shi ta ce, "Kai kuma baba miji ko?" Murmushi yana ɗan girgiza kansa sai kuma ya lumshe ido ya sake buɗewa a kanta. Ina boss ɗin gidan ne? Na ji shiru. Barci yake, shi yasa nace hutawa ta. Shi yasa nake hutawa ta ai. Ai yanzu ga baban shi ya dawo. Hutu ya ƙare. Ya maganar yana kisan kuncinta da kwantar da kansa a kafaɗarta. A hankali ta sauke numfashi da lumshe idanunta ita ma. Dan zuwa yanzu duk yadda ta so ci gaba da riƙe kanta, salansa na barazanar tona ta ne. Ƙarfin hali ne kawai da taurin rai irin nata. A hankali ta ce, "Yaya wasan?" "Alhamdulillah, bakin ki zuwa kallo ba? To ni wallahi ban iya kallon bal bane ba." "Sai ki fara koyo ai." "Zan ƙoƙarta insha Allah, ko dan kai. Ni yanzu ma maganar da nake so maka shine, jibi fa ya kamata mu koma." Ba tare da ya buɗe idonsa daga rufan da suke ba, ya ce, "Ina kenan?" A shagwaɓe ta ce, "Najeriya mana." Yin me?" Idanu ta zuba masa da mamaki. "Ya za ka ce yin me bayan ka san ayyuka na baro na taho nan, kuma ni da shirin sati ɗaya na taho ko kwana 10. Wallahi ina da abubuwa masu yawa a can." Kaɗai ya buɗe idanunsa yana kallon ta. Tsawon mintuna kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya fuskar da numfashi. Cikin deep voice ɗin nan nasa da babu wasa a ciki, fitar sautin ta ce, "Mawaddat, ke yanzu idan an ce miki ki ƙara tafiya ki bar mijinki sai ki tafi? Ki lissafi. Shekarar auren mu 1 da watanni 8 kenan fa. Amma ba mu taɓa zaman cikakken wata guda ba har yanzu. Idan ke ba kya jin damuwa da haka, ni gaskiya ina ji.
Sannan haƙuri na ya ƙare, ina buƙatar ku a kusa da ni yanzu. Shekarun mu tafiya suke yi, ba wai komawa baya ba. Ko sai ƙarfi na ya ƙare ne sannan zaki fuskance ni a gaɓar da ba zan iya komai a gare ki ba. Na waiga ma na gan ku a kusa da ni, farin ciki nake ji. A yanda na yi wasa a fili yau, kowa san ina cikin farin ciki mara misali. Aure ibada ne fa, ba wai son zuciya ba ko ra'ayin kanka a yanda ka so tafiyar da shi. Da haka maganar komawa na soke sa, ba yau ba, ba gobe ba, babu ma rana kawai at all. Na haka kar ma ki sake min maganar da ta shafi hakan, ranmu zai ɓaci ne kawai. Ya miƙe fuska a tsuke ya bar falon zuwa bedroom. Da kallo kawai ta bi shi, zuciyarta na wani irin rawa da mamakinsa. Gaba ɗaya ya juye mata a kamannin da ta san sa tun farko na dakewa da rashin son ɗaukar raini. Gaba ɗaya sai ta jima shakkarsa ta shige ta. Kusan minti 3 tunaninta ya fara zafi, sai kuma ta miƙe. Dan ganin ɓacin rai a tare da shi kuma duk sai take jin ita ma nata zuciyar babu daɗi. Bedroom ɗin ta shiga da sallama ƙasa-ƙasa, inda yake tsaye yana saka bathrobe a jikinsa ta nufa, don har ya cire kayansa. Sallamar kawai ya amsa mata ba tare da ko kallonta yayi ba har ta iso gabansa. Fuskarsa da ke kicin kicin ta zuba wa idanu. Ganin ba zai kalle ta ba, ya sa ta kai yatsanta manuniya ta ɗan lakashe shi a kafaɗa. Kautar da jikinsa ta ƙara lakwato shi a hannu, ya sake kaucewa kamar wani ƙaramin yaro. Sai kawai ta matsa ta rungume ta baya, ta ɗora kanta a saman bayansa, tare da zagayo hannayenta saman cikinsa tana wasa da igiyar bathrobe ɗin kamar za ta kwance. Idanunsa ya dai lumshe saboda jinta a jikinsa, ya ɗan lanƙame jin ta zagayo hannunta saman cikinsa. A hankali ya fuskar da iska yana cije lip ɗinsa na ƙasa kaɗan da ƙoƙarin yana ƙoƙarin zame hannun nata, amma sai ta sake ƙanƙame sa. "Fushi kai?" ta faɗa a hankali. Shiru kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ɗan sake sauke numfashi. Da kama hannun nata ya zagayo da ita gabansa. Mayatattun idanunsa ya zuba mata kamar yadda ita ma take kallonsa cikin tsakiyar ido. Gida ta ɗan ɗaga masa tare da kanta. "Fushin dai?" ta faɗa tana kai yatsar ta ƙirjinsa a saitin zuciyarsa. Ta shiga zagayawa da faɗin, "To ki huce, Hajiya zuciya." Hararar ta da buge mata hannu yana sake ɓata fuska kamar wani AA. Sai kawai ta ƙyalƙyale da dariya da faɗawa jikinsa ta sake rungume sa. Allah in kana shagwaɓa kamar AA na jin yunwa fa. Duk yanda ya so ci gaba da riƙe kansa ya kasa. Murmushi yayi yana ɗan lumshe ido da dungure mata kai. Sai dai bai ce komai ba, don haka ta fara masa cakulkuli. Dole ya fara dariya da ƙoƙarin janye jikinsa, amma ta ƙi barinsa. Sai ma baya yake tana bin sa har suka faɗa saman sofa ɗakin. Bata daina ba, duk roƙon da yake mata sai ta tabbatar ya jigata, sannan ta bar shi tare da faɗawa kansa suna dariya su duka. "Allah ke muguwa ce," ya faɗa yana ja mata hanci. Amsa ta bashi da, "Ai kai ka koya min, dan kai ne malamin koya mugunta ma." Ita ma tana dungure masa kai, sai suka sake ƙyalƙyalewa da dariya. "Kin fara nauyi wallahi. Ɗaga ni kar ki fasa min ciki." Fuska ta ɓata da duban kanta, sai kuma ta harare sa da faɗin, "Ta ina na ƙara ɗin? Ni Allah bana son sharri." Kallo ya bi ta da shi irin a ɗan ɗagen nan, sai kuma ya nuna mata yana gimtse dariya. Inda ya nuna ɗin ta kalla da sauri ta ce, "Allah zai saka min." Tana kai masa duka da fillo. Ƙoƙarin riƙewa yake yi tana dariya da faɗin, "Daga faɗar gaskiya to shikenan, na yarda baki ƙara ba. Ƴar ƙanwata na nan yadda take ƴar shawalwala abinta. Cas cas." Sauka ta daga jikin nasa cikin nuna irin na yi fushin nan, shi ma sai ya miƙe da sauri ya riƙo ta tare da ɗaga ta gaba ɗayanta suka fice a ɗakin. Tana zille-zille da faɗin ya sauke ta, bai kula ta ba ya fita ta baya inda swimming pool ɗinsu yake. Dire ta a bakin ruwan ya cire bathrobe ɗin jikinsa ya yi hanging a kan ƙarfen ɗan ƙarfen da aka saka domin hakan kawai dama. Da sauri ta kauda idanunta daga kallonsa don har yanzu ta kasa iya daina jin kunyarsa. Duk da ba wai haka nan yake ba, akwai ƙaramin boxer jikinsa. Ba za ta iya jurar kallon nasa ba kai tsaye a haka. Shi ma komai bai ce mata ba sai murmushi da ya saki kawai. Cike da ƙwarewa ya tsalle da sufa irin na masu wasa da ruwa cikin ruwa. Yanda ya fantsama ciki sai da ruwan ya tarwatso mata ne a jiki har a fuska. Fuskar ta kwaɓe tana kallon sa kamar za ta yi kuka. Shi bai ma san tana yi ba sai da ya kai ƙarshe zai juyo kula. Dariyar mugunta ya kwashe da shi sai kuma ya ƙasa cike da ƙwarewa ya sake dawowa gabanta. Ya miƙe tsaye yana dariyar da ɗiba ruwan a fuska ya sake watsa mata a fuskar. Lulu ba haƙuri, idan aka yi sai ta rama. Hannu ta kai ita ma za ta ɗebo da don ta rama. Ya fisgo ta ta faɗo ciki.
Kokawa suka fara a ruwan yana kunna ta da dariya, sai kuma ya mata gwalo ya ƙasa cikin ruwan, ita ma da sauri ta nutse ciki ta bisa sai ka ce wasu kifaye. Sun jima a cikin ruwan suna nishaɗin su kafin suka fito saboda tunawa da AA shi kaɗai a ɗaki. Bathrobe ɗin da ya zo da ita ta saka, sannan ta je ta ɗauko masa wata shima. Tun daga shigar ta ɗauko masa rigar ta sami AA ya tashi, da haka bata zauna jiransa ba ta juya ciki. A ɗakin ya same ta tana cire ma AA kaya. Yana ganin shi ya shiga miƙa masa hannu, dan yanzu ya daina masa ƙiuya. Shi ma cikin farin ciki ya ɗauki abinsa yana mai sumbatarsa da faɗin, "O'o, baban Amma ya tashi, kowa ya ɓoye kayansa kafin a cika musu aiki." Cikin dariya Lulu ta ce, "Ai kam dai, da yanzu zai fara haɗa gwaramar tasa." Aiki ya gado, don Uncle Yusuf ya ce min ke ma kina ƙarama? A shagwaɓe ta ce, "Shi Uncle Yu ɗin ya faɗa? Ni dai Allah babu ruwana, Salaha da ni sai dai kai ɗin, don dama Amma ta ce ta sha rashin jinka." Shi ma fuskar ya ɓata da faɗin, "Sharri ba sharri ba. Ba haushi zan ji ba ai." Daga haka ya nufa bedroom da AA a kafaɗa domin yi masa wanka. Da yanzu in har yana gida kusan komai shi ke ma yara. A cewarsa yana koya ne ko da ta haifo 'yan uku ba sai sun je neman nani ba. Takan harare sa kawai idan ya ce haka. Zaune suke a wajen cin abinci, yana cin abincin da ta masa idanunsa a lumshe alamar dai yana jin daɗin sa. Ita kuwa sai murmushin farin ciki take dan a yanzu babu abin da ke saka ta farin ciki sama da ta gansa cikin farin ciki. Ba ta zaton zai ci abincin haka da yawa ba, sai gashi ko ya ci sosai har yana faɗin jikinsa ya masa nauyi. Bayan ya kammala ta gyara wajen suka koma falo. Zama yana wasa da yayi, ita kuma ta kwashe kayan da ya shigo da su zuwa ciki. Na kicin kuma ta kai kicin sosai. Ta ji farin cikin ganin kayan sakawa ne ya siya mata. Sai turaruka na mata masu daɗin ƙamshi duk da ta zo da su humra da turarukanta abinta. Sai kayan kwalliya da bata zo da su ba, shi ma AA an saya masa nasa. Tana cikin kwashe kayan ta ci karo da kamara. Tsaye tai tana kallo da jujjuya ta a hannu, sai kuma ta ajiye cikin taɓe baki da ci gaba da gyara kayan. Sai da ta kammala tsaf ta ɗauka kyamara ɗin ta koma falo da ita. Kwance yake a ƙasan kafet yana waya da Ahmad. AA na gefensa yana wasa da kayan wasansa. Yanda ya nutsu sosai ya tabbatar mata da magana suke mai mahimmanci. Da haka ta kai zaune, kyamara ɗin a hannu tana kallon sa, shi da AA ɗin, cike da jin farin cikin su ɗin duk nata ne fa. Abin da ya ɗan fara jan hankalinta ga wayar tasa shine kalmar da ya ambata cikin yanayin ɗan ƙaraji har yana tashi zaune sosai ta zuba masa idanu. Yayin da shi kuma ya ci gaba da faɗin, "Kaga Ahmad, relax please. Kar ka ruɗar da kanka, ni da ma na san dole ne wannan binciken ya tono mutane da yawa a ciki. Ai ba abin mamaki ba ne ba. Hakan kar ma ka tada hankalinka a banza. Yanzu abin da za mu yi shine dole mu tafi mataki na biyu, wato plan B." Cikin matsanancin rudani daga can Ahmad ya ce, "Dole ne hankali na ya tashi Aliyu. Mahaifin Anti Khadija fa. Ka san ko yadda nake ganin mutunci da kimar mutumin nan, amma a ce har da shi a cikin mutanen nan. Ka san ko irin muggan miyagun ƙwayoyin da yaron nan ya sanar ma ana saida a pharmacy ɗin nan. Ban taɓa sanin haka ƙasar nan tamu ta lalace da rashin doka da bin ƙa'ida ba sai yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ahmad kenan, kana wasa da mutanenmu. Abin da yasa kake ganin irin waɗannan abubuwan abin mamaki saboda rayuwar da ka tashi ne. Amma mu da aka haifa a ghetto area muka rayu a ciki mun san irin waɗannan abubuwan fiye da yadda kake zato. Kawai dai mutum dan bai da ƙarfin ɗaukar mataki ne shi yasa. Ni dai abin da nake so da kai yanzu dole ne fa ka sake ƙara ɓoye kanka. Don ko yaya Hamid da Uncle Yusuf ban san su san da hannunka a ciki. Shi yasa ma ka ga na ce Uncle Yusuf ɗin ya bar komai a hannuna shi ma saboda su ma suna hulɗa da mafi yawan manyan ƙasar. Za mu iya zuwa gaɓar da al'amarin wani zai girgiza su su buɗe mana aiki. Haka ne Smart, na fahimce ka yanzu. Kuma insha Allahu za mu ba su mamaki tabbas mu ne matasa ya dace mu yi hankoron gyara ƙasar nan tamu akan wannan mummunar safarar da ke ci gaba da yaɗuwar gurɓata mu tamkar wutar jeji a ƙasar mu. In ba haka ba sai an zo lokacin da babu wani matashi da zai iya amfanar kansa balle wani ko ƙasar. Za su ci gaba da mana illa ta hanyar dafe madafin ikon su bar mu da raɗaɗin shan miyagun ƙwayoyin da suke mana safara, mu kuma muna sha da tunanin rage raɗaɗi. Wallahi Smart, na ji tsanar su, na tsane su, na tsane su, azzalumai ne.
Kukan da ya taho ma Ahmad ya hana shi ƙarasawa. Shiru kawai Smart ya yana sauraron su, shi ma zuciyarsa na ƙuna. Tuni idanunsa sun gashe zuwa jajjar, yana jin raɗaɗi fiye da wanda Ahmad yake ji. Tun yana yaronsa ya tsani shaye-shaye, baya son ya ga ana yi. Yana jin ciwo matuƙa idan ya ga matashi ya lalata rayuwarsa da shaye-shaye. Shi yasa cikin ƙanƙanin lokaci al'amarin Lulu ya yi tasiri a zuciyarsa. Da ƙyar ya iya furta, "It is okay, Ahmad, kuka ba shine magani ba. Aiki tuƙuru domin ganin mun karya su, sannan ina ga dole ne za mu yi amfani da ƙungiyar Mawaddat a wannan gaɓar domin tattaro hankalin matasa. Don wannan aikin yana son taron dangi ne, in ba haka ba zaƙulo su da muka ɗauka ɗamarari ba zai magance mana matsalar ba, tunda za su iya sayan hukumomi da kuɗi, kasancewar wasu a cikinsu su ma ruɓaɓɓu ne. Tabbas haka ne, ni ma na yi wannan tunani, kuma na yarda da shawarar nan naka, sai dai yanzu ban san yaya za mu yi ba tunda kaga ita tana nan. Cikin ɗan ɓata fuska da kallon Lulu ta gefen ido ya ce. Ta masu.